الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل في وجوب مناسبته صلى الله عليه وسلم.
Tabiya insha Allah. A cikin wajibcin yin nasiha ga manzo sallallahu alaihi wa sallam.
قال الله تعالى: ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج
Allah ta'ala ya ce: babu laifi a bisa wanda ba samu abin da su ciyar ba idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa.
إذا نصحوا لله ورسوله. ما على المحسنين من سبيل.
Ba wani tafarki ga wato ga masu kyautatawa.
والله غفور رحيم.
Allah kuma mai gafara ne mai jin kai.
قال أهل التفسير:
To masu tafsiri su fasara wannan fasara aya suka ce: ma'ana idan an yi nasiha ga Allah da manzan Allah, ai ma'ana in sun zama masu ilaji ne, masu miƙa kai a koye da bayyane, shine nasiha ga Allah da manzansa kenan.
إذا نصحوا لله ورسوله، إذا كانوا مخلصين مسلمين في السر والعلن. حدثنا الفقيه أبو الوليد بقراءة عليه.
Baki ya zanta mana Abul Walidi da karatu da ne a wurinsa.
حدثنا حسين بن محمد حدثنا يوسف بن عبد الله حدثنا ابن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر التمار حدثنا أبو داود حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا زهير بن أبي صالح عن عطاء بن يزيد عن تميم الداري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين
Hussein dan Muhammad ya zanta mana. Yusuf dan Abdullahi ya zanta mana. Yana Abdul Mumin ya zanta mana. Abubakar ya zanta mana. Mai sai da dabino. Abu Dawud ya zanta mana. Ahmad dan Yusuf ya zanta mana. Zuhair ya zanta mana. Zuhair dan Abi Salim ya zanta mana. Ga Dawo dan Yazida. An karɓa ga Tamimu Dari. Kala ya ce: manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kaga addini dai, abin da ke shi addini shine nasiha.
النصيحة. إن الدين النصيحة.
Addini dai shine nasiha.
إن الدين النصيحة.
Kaga addini shine nasiha so uku.
قالوا: لمن يا رسول الله؟
Sai suka ce to ya Rasulullah, nasiha a wajen wa?
قال: لله ولكتابه ولرسوله وأئمة المسلمين وعامتهم.
Kala nasiha ga Allah da littafin Allah da manzansa da ayyatul muslimina da kuma amma wasu baki ɗaya gangare.
قال أئمتنا:
Malaman suka ce to wannan bayani za a yi kowa wanne ne nasiha ga Allah da manzansa, littafinsa da ayyatul muslimina.
النصيحة لله ولرسوله وأئمة المسلمين وعامتهم واجبة.
To abin da ake nasiha ga Allah dai da manzansa da ayyatul muslimina da amma wasu ga baki ɗaya, wannan nasiha wajibi ce yin ta.
قال الإمام أبو سليمان البستي: النصيحة كلمة يعبر بها عن جملة إرادة الخير
Imam Abu Sulaiman ya ce Babusti, abin da ake nasiha ita kalma ce ana fassara ga tattaro aikin alkhairi ga wanda kake masa nasiha.
للمنسوه له، وليس يمكن أن يعبر عنها بكلمة واحدة
Amma ba zai in kan a ce wata kalma ɗaya tal shine fassarar nasiha ba, sai dai a haɗu abubuwa da yawa ce shine nasiha wanda za ta lissafe ta ce kalma da za ta babu wannan kalma.
تحصرها. ومعناها في اللغة الإخلاص من قولهم: نصحت الأصل
Ma'anar ta dai a luga shi tsarkakewa. Daga faɗin su, daga faɗin Larabawa, na tsarkake zuma.
إذا خلصت من شيء
Idan ka tsarkake shi daga cikin abin nan butacinsa, wato shi da kaki, idan ka cire zuma daga kakin, to shi ne sai a ce to ka tsarkake shi kenan.
قال أبو بكر بن أبي إسحاق الحفاف: نعم، النصح فعل الشيء الذي فيه الصلاح
Abubakar ibn Ishaq ya ce sai da hufi shi abin da ke cewa nasiha na sa faɗin ka aikata abin da yake da nagarta
والملائمة.
wal mula'aba, to kuma ka aikata abin da yake da dacewa.
نعم،
To abin da ake wani wai ina ne aka ina ka rubo wannan kalma?
مأخوذ من النساء
An ko abin daga nasahu shi ne zare wanda ake take tufafi da shi, shi ake nufi.
وهو الحيض الذي يهاج به الثوب. وقال أبو إسحاق الزجاج نحوه.
Abu Ishaq az-Zajjaji ya faɗa da muka ya faɗa irin wannan shi ma.
ونصيحة الله تعالى صحة الاعتقاد له بالوحدانية
Kaga nasiha Allah ta'ala ingancin itiqadi gare shi da kaɗaita Allah
ووصفه بما هو أهله
da sifanta abin da yake shi ahalinsa ne
وتنزيهه عما لا يجوز عليه
da kuma tsarkake ga abin da ba halatta gare shi
والرغبة في محابه
da kwaɗayi a cikin abin da yake so
والبعد من مسائله
da kuma dukkan abin da yake nisanta, duk abin da yake fusanta shi. Ina so abin da yake so ka so shi, abin da yake ki ka ki shi.
والإخلاص في عبادته.
Da kuma ikhlasi a cikin ibada.
والنصيحة لكتابه
To nasiha ga littafin Allah, imani da Allah da aiki da abin da yake cikinsa da kyautata karanta shi da tsoron Allah yayin da ake karantawa da girmama shi da fahimtar sa shi alqur'ani da neman fahimta alqur'ani da kuma ijewa ga dole da taɓa alqur'ani daga tawilin masu ƙetare iyaka da sauke na masu taurin masu wato taurin kai.
الإيمان به والعمل بما فيه وتحسين تلاوته وتحقق له وتعظم له وتفهمه والتفقه به والذب عنه من تاويل الغالين وعن الملحدين. ونصيحة لرسوله التصديق بنبوته وبذل الطاعة له فيما أمر به ونهى عنه.
To nasiha ga manzo kuwa gaskata annabtarsa da ba da da'a biyai gare shi cikin abin da Allah ya horo a yi, wanda ya hani kuma a bashi.
قال أبو سليمان.
Kala hukum
نعم، قال هو أبو سليمان.
Abu Sulaiman, Abu Sufyan Sulaiman ne ya faɗi wannan.
وقال أبو بكر: ومؤازرته.
Abubakar ya faɗa. Abin da ake ce muwazaratu shine wato karfafansa.
نعم، ونصرته.
Da taimakonsa.
وحمايته.
Da kiyaye shi.
حيا وميتا.
Da kiyaye shi yana raye ko yana mace.
وإحياء سنته.
Da kuma yaya sunnan manzon Allah.
بالطلب.
Ka inda kake ka nemi sunna kake sai ka aikata ta.
والذب عنها.
Ka ije ka sunnan manzon Allah.
ونشرها.
Da kuma daidaita ta.
والتخلق بأخلاقه الكريمة.
Daga kuma ɗabi'antuwa da ɗabi'u manzon Allah masu girma, kai ka kallafa kanka koyi da annabi ko da ba za ka iya ba, ka ce to bari in kwatanta ko fa tashabbahu in takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu.
وآدابه الجميلة. نعم.
Na'am.
وآدابه الجميلة.
Da adab da ladabin su kyawawa ya zama ka kamanta ku sai kai koyi da su.
وقال أبو إبراهيم إسحاق والتجيبي:
Abu Ibrahim ya faɗa. Israka na Tajibi.
نصيحة رسول الله صلى الله عليه وسلم
Nasiha ga manzo sallallahu alaihi wa sallam shine gaskatawa da abin da ya zo da shi.
التصديق بما جاء به، والائتسام بسنته، ونشرها، والحث عليها، والدعوة إلى الله، وإلى كتابه، وإلى رسوله، وإليها، وإلى العمل.
Da riko da sunnan manzon Allah. Da daidaita ta. Da faɗaitarwa a kanta. Da kira zuwa ga Allah. Da kira zuwa ga littafin Allah. Da kira zuwa ga manzon Allah. Da zuwa kira ga sunna. Da zuwa kira zuwa ga aiki da sunna.
وقال أحمد بن محمد: من مفرورات القلوب.
Ahmad bin Muhammad ya faɗa. Yana daga abun fallanta zukata.
نعم، اعتقاد النصيحة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Itiqadin aikata alheri ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
وقال أبو بكر الآجري
Kara Abu Bakar Ajuri ya ce da waninsa kaga yin nasiha ga manzo sallallahu alaihi wasallama
وغيره: النصح له يقتضي نصحين: نصحا في حياته، ونصحا بعد مماته.
ina hukunta nasiha guda biyu ne. Sai nasiha a cikin rayuwarsa sai kuma nasiha bayan wafatinsa.
ففي حياته
To don haka a cikin rayuwar annabi abin da ake so ka yi
نصح أصحابه له
nasa irin nasa taimakon da asaba suka yi gare shi da taimakon sai maka masa
بالنصر والمهاماة عنه ومعاداة من عاداه والسمع والطاعة
da kiyaye maka annabi da gaba da wanda ya gaba da shi da ji da bi in an je a ji a ji in an bi kuma abu a bi kuma a ji aikata abin da aka faɗa din da ba da rayuka da ba da dukiya a dan a kuma bayan annabi a ci gano dukiya ta tafi da ran ya tafi a dan a kare annabi.
وبذل النفوس والأموال دونه، كما قال الله تعالى: رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه،
Kamar yadda Allah ya faɗa akwai mazaje wanda suka gaskata wanda suka yi wa Allah alƙawari. Karanta aya gani.
الآية. وقال: وينصرون الله ورسوله، الآية.
Wa qala ya faɗa ma suna taimakon Allah da manzansa. Karanta aya gani shi ma.
وأما نصيحة المسلمين له بعد وفاته، نعم، فالتزام التوقير والإجلال وشدة المحبة له والمصابرة، نعم، على تعلم سنته
Amma ni sai musulmi gare shi bayan wafatinsa shine lizimta girmamawa da girmamawa da tsananin soyayya gare shi da zuma shine mutum da wama bai sanin sunnan manzon Allah da neman fahimtar shari'arsa
والتفقه في شريعته ومحبة آل بيته وأصحابه ومجانبة من رغب عن سنته
da san ahalin baitinsa da san sahabbansa da kuma nisan da duk wanda yake sunnan annabi kishi wanda ya karkace gaba da takarbi da shi da kinsa ba da tsoratarwa mai gare shi da kuma yin tausayi ga al'umma annabi
وانحرف عنها وبغضه والتحذير منه والشفقة على أمته والبحث عن تعرف أهلاكه وسيره وآدابه والصبر على ذلك.
da bincike ga sanin ɗabi'un annabi da siyarinsa ɗabi'a tafiye-tafiyensa da halayensa da ladabarsa da kuma haƙuri a bisa wancananka na ƙaulu da fi'ilu da hawalu.
فعلى ما ذكره تكون النصيحة، فعلى ما ذكره تكون النصيحة إحدى ثمرات المحبة
A bisa abin da ya ambata dai ita nasiha sai ta zama ita ce ɗayan fa'idar soyayya
وعلامة من علامتها
kuma ita ce alama daga alamunta kamar da muka gabata.
كما قدمناه. وحكى الإمام أبو القاسم القشيري أن عمرو بن الليث أحد ملوك خراسان ومشاهير السواري،
Imam Abul Qasim ya kai Bakushari sai Amr dan Laisu ɗayan sarakunan Khurasana ɗayan masu mashahuran nan na aswar wato masu rinjaye akan mulki wanda sun suka mulki sun yi bake-bake
نعم، المعروف بالصفاري،
wanda ake ana shari a safaru wanda shi wanda na kamar mai sai wato mai aikin darma.
روي في النوم
An wato shi wannan mutum bayan ya mutu sai aka shi a bacci sai aka ce da shi aka ce mai da ka mutu mai Allah ya maka?
قيل له: ما فعل الله بك؟ فقال: غفر لي.
Sai ce wallahi ya gafarta mu.
قيل: بماذا؟
Sai aka ce to mai ayyana mai kaiwa Allah ya karɓa ya gafarta maka?
قال: صعدت ذروة جبل يوما فأشرفت على جنودي
Yace wata rana ka tsololo dutse sai na tsaka na kardirin da na ta ni ne duk wannan jama'a ta ce sai na fi abin da na ga dama za a yi.
فأعجبتني كثرتهم
Sai mamaki yawan sai ya kayatar da ni sai na gurin sai na ce kash ina ma Allah na ma a zamanin manzo Allah da tafkin da wannan da taimaka masa da ra'ayi da wannan abin da na faɗa kenan.
فتمنيت أني حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعنته ونصرته، فشكر الله لي ذلك
Shine sai Allah ya gode min da wannan abin da na yi kuma ya gafarta mu.
وغفر لي.
In kana da abu kace kana ka taimaka, ba wai ka faɗa da bakin ba, har zuciyar ta karɓa cewa da abin nan da yana da su da ya taimaka annabi, to wannan sai Allah ya karɓa, saboda shi Allah zuciya yake duba. Amma dan ka faɗa ka ce da annabi na taimaka masa, illa ka zoke.
وأما النصر لأئمة المسلمين فطاعتهم فطاعتهم في الحق
Amma nasiha ga aimatul muslimina da bin su shi ne da'a, shi ne bin su a cikin abin da yake na gaskiya,
ومؤونتهم فيه وأمرهم به وتذكيرهم إياه على أحسن وجه وتنبيههم على ما غفلوا عنه
da taimakon su a cikin abin da yake na gaskiya, da horon su da yin gaskiya, da ambatan su gare shi a mafi su kyawun fuska, da faɗakar da su a bisa abin da suka rabka daga gabaransa, da abin da aka ɓoye gabaransu daga lamuran musulmai,
وكتم عنه من أمور المسلمين وترك الخروج عليهم وتدريب الناس.
da kuma barin fitowa gare su, haka nan da kuma wato kaɗai su da mutane, wato tuna mutane, tuna mutane, da kuma ɓata zukatansu a kansu.
نعم. وإفساد قلوبهم عليهم والنزول لعامة المسلمين
Shi ne ga ayyuka kenan nisa ko ga amma ga magari, shi ne da su zuwa masalohinsu, da taimakonsu a cikin lamarin addininsu da duniyarsu, a wajen faɗi da aiki,
إرشادهم إلى مسائلهم ومؤونتهم في أمر دينهم ودنياهم بالقول والفعل وتنبيه غافلهم وتبصير جاهلهم ورفض مهاجهم وستر عوراتهم
da faɗakar da wanda ya rafkana, da ganar da wanda ya jahili, da taimakon mabukaci, da sirrin al'aura wanda mutum ka rufe al'aurarsa, da iya cuta gare su, kuma ka ja musu amfani.
ودفع ملار عنهم وجلب المنافع إليهم.
Wannan shine nasiha kenan ga ammatul muslimina.
الباب الثالث في تعظيم أمره ووجوب توقيره البر.
Babi na uku a cikin girmama lamarin annabi da wajen girmama annabi da bin sa.
قال الله تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
Allah ta'ala ya ce: hakika mun aiko ka mai shaida da mai bishara mai gargaɗi, dan ka imani da Allah da manzansa, ku girmama shi, ku girmama shi ne.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه.
Wa kala ya ce: ya ku wanda ku imani, kar ku gabata gaba ga Allah da manzansa, wato ma'ana kar ku shige da abin da ku sai abin da Allah sai annabi ya fara cewa yi, amma ka ai ka alga shi.
وقال: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. وقال: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Wa kala ya ce a wata aya kuma ya ce: ya ku wanda ku imani, kar ku daga sautin ku sama da magana annabi.
الثلاثة الآيات.
Karanta wannan ayoyi ku ga gani.
وقال تعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Allah ta'ala ya faɗa wani wurin: kada ku sanya kiran manzo tsakaninku kamar yadda ba ku yake kiran wa ne.
فأوجب تعالى تعزيره
Sai Allah ta'ala ya girma ya wajabta a girmama shi da girmama manzon Allah ne, ya lizumta a girmama shi da girmama shi dai.
وتوقيره وألزم إكرامه وتعظيمه. قال ابن عباس: تعزروه تجلوه.
Ibn Abbas ya ce ma'anar ta'aziruhu ɗin nan ai tujillu, ku girmama shi ne ma'anarsa.
وقال المبرد: تعزروه تبالغوا في تعظيمه.
Mubaridu ko ya ce ta'aziruhu nan ai ku isa mutuka a cikin girmama shi.
وقال الأخفش: تنصرونه.
A fashi ko ya ce ma'anar ta'aziruhu nan ai ku taimake shi.
وقال الطبري: تعينونه.
Dabari ya ce ku taimake shi.
وقرأ تعززوه
Kai a wata ruwaya ma ba wato azizu, ku buwayantar da shi da zaira guda biyu daga izu wani buwaya.
بذا عين من العز. ونهى عن التقدم بين يديه
Ko manzo Allah kuma ya hana Ubangiji kana gaba daga annan gaba ga Allah, gaba ga manzon Allah, ko a wurin faɗi kana kar a riga shi,
بالقول وسوء الأدب
ko ka ayi mummunan ladabi a wajensa, shine a riga shi yin magana.
وسبقه في الكلام على قول ابن عباس وغيره، وهو الاختيار الثاني.
Abin da faɗin Ibn Abbas da waninsa. Wannan ma kuma shine abin da Annabi ya zaba.
قال سهل بن عبد الله: لا تقولوا قبل أن يقول،
Sannan Abdullahi ya faɗa abda an ya kula, kar ku faɗi magana kafin ya faɗa, sai ya faɗa ku faɗa.
وإذا قال فاستمعوا له وأنصتوا.
In ya faɗa ku ji zancensa, ku kawai kuma yana magana.
ونهوا عن التقدم
An hana su gabata da gaggauta da hukunta wani lamari tun kafin ya hukunci, kafin manzo Allah ka ce aika ko kaza ne, kana yi wannan azarbabin.
والتعجل بقضاء أمر قبل قضائه فيه، وأن يفتاتوا بشيء في ذلك،
Kuma haka na kuma kada su iyakance da abu,
أي يفتاتوا بشيء
shi ne abu a ce daga fawati ne, wato kada abu wato su riga wani abu da yaƙi ne a ce kafin ya ce a yi aje a rigayi ko waninsa daga lamarin addinin, sai in shi ya ce aje a yi sannan aje a yi.
نعم نعم من قتال أو غيره من أمر دينهم إلا بأمره ولا يدعوه به.
Kada su riga shi.
وإلى هذا يرجع قول الحسن ومجاهد والضحاك والسدي والثوري.
Zuwa wannan ne faɗin Hassan yake komawa da Mujahidu da Lahaku da Sudiyu da sauran dukkan ina komawa kan wannan ma'anar.
نعم. ثم وعظهم وحذرهم مخالفة ذلك،
Sannan wa'azan sannan musu wa'azi, ya kadai ya tsoratar da su saɓawa abin da annabi ya yi.
فقال: واتقوا الله إن الله
Faƙala ya ce ku ji tsoron Allah. Ya Allah ya ce bayan ya sai ce bayan hana da sai ce kuma ku ji tsoron Allah.
نعم إن الله سميع عليم.
Hakika Allah mai ji ne ko masani.
قال الماوردي: اتقوه يعني في التقدم.
Ma wanda ya ce ku kiyaye shi ɗin nan sai a cikin gabata ka ku gabace shi.
قال السلمي: اتقوا الله في إهمال حقه
Allah ya ce ku tsoron Allah a cikin jefar da haƙƙinsa cikin awamiri da kuma sai da ta alfan masa cikin awajiru matsawatarwa.
وتضييع حرمته. إنه سميع لقولكم عليم بفعلكم.
Shi mai ji ne ga faɗin ku, masani ne da abin da kuke aikawa.
ثم نهاهم عن رفع الصوت
Sannan kuma har yau dai Allah ya hana ɗaga murya sama da sautin manzo Allah.
فوق صوته
Ko me za ka yi kai sai kai kasa da tasa.
وجهل له بالقول
Kar ka bayyana gari gazar gazar da magana a gaba gare shi, kamar yadda ba ali ke magana gaban, kamar yadda kuke, kar ai haka.
ما يظهر بعضهم ببعض ويرفع صوته.
Ko idan ga muryarsa kai kada yi.
وقيل كما ينادي بعضهم بعضا باسمه.
Kila aka ce wai kamar yadda ɗayan ke kiran ɗayansa da sunansa, kar ai wannan haka.
قال أبو محمد: مكي: أي لا تسابقوه بالكلام ولا تغلظوا له بالكلام ولا تبادروه باسمه ولا تبادروه باسمه تبادروه باسمه
Abu Muhammad ya faɗa wanda yake maki, kada ku riga shi da magana, kar ku kaurara masa magana, wala tunadu ko kar ku kira shi da sunansa ko ku ba du,
ولا تنادوه باسمه نداء بعضكم
kar ku kira shi da sunansa ba libalin, kamar yadda ba'alin ku kira ba'ali, kar ku yi haka.
ولكن عزموه ووكروه ونادوه بأشرف ما يحب أن ينادى به.
Sai dai ku kira ma shi a batini, ku kira ma shi a zahiri, ku kira shi da mafi san abin da yake a kira shi da shi, wanne ne?
يا رسول الله، يا نبي الله.
A ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, abin da yake so da to haka za a kira shi da shi.
وهذا كقوله في الآية الأخرى:
Wannan maka mafaɗi yana cikin wata aya da Allah ya ce
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا
kada ku sanya kiran manzo tsakaninku kamar yadda ba da ku yi kiran ba ne, kar ku yi haka.
على أحد التاويلين.
A bisa ɗayan zanta wale guda biyu.
وقال غيره: لا تهائبوه إلا مستفهمين.
Wannan sai ya faɗa kar ku yi magana da shi sai dai idan wani abu kuke neman ƙarin bayani, amma kawai a zo magana ba kai ba gini, kar a yi wannan ba.
ثم خوفهم الله تعالى بحق أعمالهم
Allah ya tsoratar da su ma shi an taɓa da amalu, kada aiki bashi in sun aikata haka.
إن هم فعلوا ذلك، وحذرهم منه.
Ya tsoratar da su daga bacin aikin nan.
قيل نزلت الآية في يوم بني تميم،
Ila aka ce aya ta sauka ne a cikin wani jama'a na Bani Tamim wanda suka zo suka yi wannan wautar.
وقيل في غيرهم.
Kila ba cikin waɗansu su ne.
أتوا النبي صلى الله عليه وسلم.
Wasu wayan da aka sun zo wajen manzo Allah ne zuwa ne ko wasu ne ko su ne ko wasu.
نعم، ونادوه:
Sai suka kira shi daga tun daga shigowa ba, ya Muhammadu, suna kulla da ƙarfi, ya Muhammadu, fito a fito ga baki sun zo.
يا محمد، يا محمد، اخرج إلينا. فذمهم الله تعالى بالجهل ووصفهم بأن أكثرهم لا يعقلون.
Sai Allah ya riƙe da jahilci ya zuba ta zuma ce walakin aksaru la yaqiluna, sai yake zuba da hankali.
وقيل نزلت الآية الأولى
Kila ko aka ce wai la tafa aswatakum nan ta sauka ne a cikin wata mai da magana da kan tsakanin sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru a gaba ga manzon Allah ne aka yi wannan mai da magana.
في محاورة كانت بين أبي بكر وعمر بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، واختلاف جرى بينهم حتى ارتفعت أصواتهم.
Da wani saɓani da ya gudana tsakanin su har su mutane su daga, shine Allah ya sauka da wannan aya.
وقيل نزلت في ثابت بن قيس بن شماس بن شماس خطيب النبي صلى الله عليه وسلم في مفاهرة بني تميم،
Kila kuwa ta tabbata a cikin Sabit dan Kaisu bin Kaisu ne dan Shammasu mai huɗu nan ta manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin alfahari ga Bani Tamimi.
وكان في أذنيه سمم،
Ya kashe kunna sai na dan nauyi, wato ba ji sosai. To kaga sai ya daga magana kenan, to shine sai kwalla magana.
كان يرفع صوته.
Ya kashe yana daga muryarsa. Ha, bayan da wannan Allah saboda wannan ala tabu aswatukum fawqa sautin nabi, shikenan sai ya ma daina zuwa, ya daina fitowa, sai zauna gidansa.
فلما نزل هذه الآية قام في منزله وأشياء أن يكون هبط عمله.
Yace abin da aka ce an kana ana tsoron kada aiki baki haka kawai aiki na baki, ce wallahi na daina fitowa. Sai zauna gida ma daina fitowa.
ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan wata manzo Allah ya neme shi ya labari, aka ce ai ga abin da ya faru, sai manzo Allah ya kira shi. Sai ai ce ya na gaba ka fitowa ne?
نعم، قال: يا نبي الله، لقد خشيت أن أكون هلكت.
Sai ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, wallahi na tsoron kan halaka ne.
نهانا الله أن نجهر بالقول
Na Allah ya hana mu kan bayyana magana gaba gare ka.
وأنا امرؤ جميل الصوت.
Ni mutum ne mai gwajen murya.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا ثابت، أما ترضى أن تعيش حميدا
Sai manzo Allah ya ce da shi ya kai Sabitu, yanzu ba ka da kai rayu kana abun godewa ba, a kashe kashe
وتقتل شهيدا وتدخل الجنة؟
ka shiga aljanna sa'idan da arzikinka.
فقتل يوم اليمامة.
Kaji ba sai aka yi jira ne ya mama a yake hijira ma manzo Allah ya masa wannan shaidar.
وروي أن أبا بكر لما نزل هذه الآية قال: والله يا رسول الله، لا أكلمك بعدها
An wato ya sai na Abubakar yayin da wannan aya ta sauka sai ya ce na rantsa da Allah ya manzo Allah, ba zan sake magana da kai ba bayan wannan ayar sai mai raɗa kamar wanda zai raɗa.
إلا كأهل السراج. وأن عمر كان إذا حدثه حدثه كأهل السراج،
Sai na Umaru ya kashe idan ya zartar da shi sai zama da shi kamar wanda yake masa raɗa.
ما كان يسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم
Bai kashe mai yana ji da manzo Allah tun da wannan ayat ta sauka ta wasu wata kun ɗin nan.
بعد هذه الآية حتى يستفهمه.
Sai manzo Allah ya ce ba faji ba, a hankali ke wannan magana, sai sannan kuma maimaitawa sannan yi.
فأنزل الله تعالى فيهم:
Sai Allah ya saukar da aya a wajen wannan ya ce ga Allah ya ce da su akwai da suke rinsa murya sannan ga manzon Allah
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم.
su ne wanda Allah ya jarabi zukatan su dan ga tsoron Allah. Kai wannan suna gaba ya tabbata gare su da lada mai girma. A kaga sun more.
قيل نزلت
Kila ko wannan aya ta sauka ne
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات
cewa wanda suke kira ga bayan tabarbara ba abin tamimin ba ne, sun kira manzo Allah ne da sunan rafi ne, sai wannan aya ta sauka.
في غير بني تميم نادوا باسمه. وروى صفوان بن عسال: بين النبي صلى الله عليه وسلم في سفر
Safwan bin Asali ya rawaito wata ran manzo Allah yana cikin tafiya, sai wani balarabe kawai ya kira shi da sauti mai gwarje, suna cewa ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad.
إذ ناداه أعرابي بصوت له جهوري: أيا محمد، أيا محمد، أيا محمد. فقلنا له: اغضض من صوتك،
Sai muka ce kai rinka kai shiru, kai malama rufe baki, cewa kai an hana ka daga murya gaba ga annabi.
فإنك قد نهيت عن رفع الصوت. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا.
Allah ta'ala ya ce ya ku wanda suka imani, kar ku ce da manzo Allah ra'ina, ku kiyaye mu kiyaye ka. Dan su abin da suke ne da kalmar kenan ra'ina, ka kiyaye mu kiyaye ka.
قال بعض المفسرين: هي لغة كانت في الأنصار
Ba masu masana sun ce ita luga ce ta kashe a cikin mutanen Madina da suke faɗarta.
نهوا عن قولها تعظيما للنبي صلى الله عليه وسلم وتبجيلا له، لأن معناها ارعنا نرعاك.
An hana faɗin wannan da girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da girman shi dai, da ma'anarsa ka kiyaye mu kiyaye ka. To an ce da manzo Allah haka kuwa
فنهوا عن قولها إذ مقتضاها كأنهم لا يرعونه إلا برعايتهم له،
sai aka hana faɗin wannan da muku talata cewa ba za su kiyaye shi ba sai ya kiyaye su gari, sai ya kiyaye su tukuna. To ai manzo Allah ya wuce wannan.
بل حقه أن يرعى على كل حال.
Ba haƙin manzo Allah kulli halin, a kiyaye kowane hali ne ma a kiyaye shi.
وقيل كانت اليهود تعرض بها للنبي صلى الله عليه وسلم بالرؤونة،
Kila aka ce ma kashe manzo Yahuda ta kashe tana cewa wankan da manzo Allah wai da wauta da wannan kalmar, shi da suke ga masa haka.
ونهي المسلمين عن قولها قطعا للذريعة ومنعا للتشبه بهم في قولها بمشاركة اللفظ،
Sai aka hana musulmai gabarin wannan kalmar saboda toshe wancan ƙofar, kuma dan kai ai kama da su a cikin faɗin wannan kalmar ta ra'ina, saboda ta lafazin mushariki ne da wuta. Kada sahabbai a cikin girman manzo sallallahu alaihi wasallama da girmama shi dai da girmama shi.
في تعظيمه صلى الله عليه وسلم وتوقيره وإجلاله. حدثنا القاضي أبو علي الصدفي وأبو بكر الأسدي بسماعه عليهما في آخرين.
Alƙali Abu Ali ya zanta mana Fasadafi da Abu Bakar al-Asdi da jina da ne gare su a cikin waɗansu kuma sun ce Ahmad dan Umar ya zanta mana, Ahmad dan Hassan ya zanta mana, Muhammad dan Isa ya zanta mana,
قالوا: حدثنا أحمد بن عمر، حدثنا أحمد بن الحسن، حدثنا محمد بن عيسى، حدثنا إبراهيم بن سفيان، حدثنا مسلم، حدثنا محمد بن المثنى وأبو معن الرقاشي وإسحاق بن منصور.
Ibrahim dan Sufyan ya zanta mana, Muslim ya zanta mana, Muhammad dan Musa ya zanta mana, da Abu Ma'anin wa Rakashi da Izamu dan Mansur. Kalu sun ce da Haku dan Mahalad ya zanta mana, ai wata dan Shirin ya zanta mana,
قالوا: حدثنا اللحاق بن مخلد، حدثنا حيوة بن شريح، حدثني يزيد بن أبي حبيب عن ابن شماشة المهري المهري قال: حضرنا عمرو بن العاص
Yazid dan Abi Habib ya zanta mana, da dan shi masaka ai baye Mahari. Kala ya ce mun halarci wajen Amr dan As, sai ya ambaci wani hadisi mai tsawo a cikinsa da Amru.
فذكر حديثا طويلا فيه عن عمرو قال: وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Kala ya ce ba wani ɗaya da ya zama wani zuwa gare daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
ولا أجل في عيني منه،
ba kuma wanda ya girma a idanuna dai babu shi.
وما كنت أطيق أن أملأ عيني منه
Kai ni ban gushe ba zan iya cikin idanuna in kalle shi kyakya ta gani, ban iya wannan ba ma da girman manzon Allah.
إجلالا له. ولو سئلت أنا أصفه ما عرفت،
Wallahi da za ta tambaye su manzon Allah, wallahi ban iya ba, saboda ni ban iya kallon sa kyakya ta gani da komai da komai na fuskar sa, ban iya wannan ba,
لأني لم أكن أملأ عيني منه.
saboda ban iya cikin idanuna da shi ba. Da haka sun ce sunan ta yi ba zan iya sunan ta ba.
وروى الترمذي عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج على أصحابه من المهاجرين
Tirmidhi ya rawaito da Anas sha manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kace yana fitowa daga sahabbansa daga muhajirai mutanen Madina, su suna zaune, sai na buga yana ciki da sai na Umaru,
والأنصار وهم جلوس فيهم أبو بكر وعمر، ولا يرفع أحد منهم إليه بصره إلا أبو بكر وعمر،
ɗayan su ba zai iya ganin sa ga manzo Allah ba, kawai sai na Bakar ne sai na Umar ne kadai suke iko su gani, daga ido su kalle shi.
فإنهما كانا ينظران إليه وينظر إليهما ويتباسمان إليه ويتبسم له.
Su suke suna zuba zuwa gare shi, shi ma yana kallon su, suna murmushi gare shi, shi ma yana musu murmushi.
وروى أسامة بن شريك قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم
Usama da ɗan Sharik ya rawaito kala ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa suna gaba sun kewaye shi,
وأصحابه حوله كأنما على رؤوسهم الطير.
Wallahi kai kashin tsuntsaye ne a kawo su, kowanne baya motsi. Kaga tsuntsu ya kanka ai ba ka motsa ba dan kai tashi ko haka suke su ma sun kowanne ya shiru.
وفي حديث صفته:
A cikin hadisin sifan manzon Allah, idan yi manzon Allah ya magana, sai masu abu kaza sun da kai.
إذا تكلم حرك جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير.
Kai ka je tsuntsaye ne suka hau kawunan su.
وقال عروة بن مسعود: حين وجهته قريش
Urwat dan Mas'udin ya faɗa yayin da fuskar Quraisha ta fuskantar shi, ta fuskance shi shekara na nakaliya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
عام القلية إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورأى من تعظيم أصحابه له ما رأى،
Suka aka tura wajen manzo Allah, sai ga irin da manzo Allah sai ya gina manzo Allah
وأنه لا يتوضأ
cewa ya ga baya alola sai sun gaggauci ruwan alola, kowanne yana karɓar yana shashafa a jikinsa.
إلا ابتدروا وضوءه وكانوا يقتتلون عليه،
Suna kai suna ma yaki akan wannan ruwan alolar.
ولا يبصق بصاقا ولا يتنخم مخامة إلا تلقوها بأكفهم ودلقوا بها وجوههم،
Ba zai tofar da yawu ba, ba zai jefar da majina ba, sai sun tauye da tafukun da tafinsu, kowanne shi cuɗa a jikin shi cuɗa wanda da ya ruf a kai a tattara, wani ma bai shafa ba, in ka shafa jikin ka sai shafa jikin naka, shi ma ya shafa, wani ma ya shafa shi.
ولا تسقط منه شعرة
Kai wani gashi ba ta faɗi a wajen manzon Allah sai sun gaggauce ta zan a tafe ta.
إلا ابتدروها. وإذا أمرهم بأمر
Idan ya ce a je a yi abu, yanzu da sai a gaggashi abin da ya ce a je ga an tafi da gaggawa ne yi.
ابتدروا أمره، وإذا تكلم خفضوا أصواتهم
Idan manzon Allah ya magana, sai ko ne kasa da muryarsa,
وما يهدون إليه النظر
ba ta kai ba gani gare shi da girman manzon Allah.
تعظيما. فلما رجع إلى قريش
To yadda shi wannan dan aikin wanda aka tura shi nan da ya dawo wajen Qurayshawa, sai ya ce: ya matar Quraysh, wallahi na je wajen Kisra, na ga mulkin sa, na ga wajen Kaisara, na ga irin mulkin sa, na ga Najashi ma, duk na je na ga mulkin su.
قال: يا معشر قريش، إني جئت بكسرى في ملكي، وقيصر في ملكه، والنجاشي في ملكه، وإني والله ما رأيت ملكا في قوم قط مثل محمد في أصحابه.
Ni na rantse da Allah ban ga wani sarki ba a cikin mutane da dai gidan annabi a samu za ka gani ko tunda babu kuwa abin da ba ai ba za ka gani ba. To
في رواية: إن رأيت ملكا قط
a cikin ruwaya ba ya ce ban ga wani sarki da ɗai ba sahabbansa suna girmama shi
يعظمه أصحابه ما يعظم محمدا أصحابه.
kamar yadda manzo Allah sahabban suke girmama shi.
وقد رأيت قوما لا يسلمونه أبدا.
Na ga wasu mutane haka da wato ba sa jika shi wato wajen hanzari,
وعن أنس
wato ba za su wato kamar su bar shi ko don hanzari ko su miƙa shi don wata larura, ba sa yin haka.
وعن أنس: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم والحلاق يحلقه، وأحاب به أصحابه، وما يريدون أن تقع شعرة
An gana ga Anas, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai aski yana masa aski, sahabbansa sun kewaye shi, ba sa son wata gashi ya faɗi sai a hannun wani mutum, sun ga zai faɗo sai wani mika hannun zai faɗo a hannunsa, kada dan kada ka sani kamar ta samu lada.
إلا في يد رجل. من هذا لما أذن قريش لعثمان.
Daga wannan ne makaji yayin da Qurayshawa suna ko za a yi yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwan da manzo Allah na farko din yayi, ai ka san da ya zo da aka hana shi manzo Allah shiga, sai ya ga sai na Usman da suka je suka bar ce gashi ya zo da baban shi zai da ya zo zai haji ne. Sai suka ce to kai yanzu tun da ka shigo da wata ne kai ne kai dawo a shi nan.
نعم. نعم، لما أذن قريش لعثمان في الطواف
Shi na yadda kuɗi suka yi ga sai na Usman a cinye dawafi a ɗaki
في البيت حين وجاء النبي صلى الله عليه وسلم إليه في القضية أبى وقال:
yayin da manzo Allah ya riƙa yaƙin wajen su cikin kadiyar nan ta, sai ya ce ba zan ba. Sai ya ce suka ce mu baka da maka ce ba za ka yi ba, ya ce ai ban kuke ba kace aika ba sai manzo Allah ya yi dawafi tukunna, ni zan riga shi.
ما كنت لأفعل حتى يطوف به رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي حديث طلحة أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا لأعرابي جاهل: سله عمن قال له،
A cikin hadisin na Talata cewa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun an faɗa wani balaraban kauye jahili, suka ce wai tambayi annabi, wai da suka gan shi da yake suka ga garo ne, suka ce tambaye shi me ya fasara man kala na su suka su tambaye annabi, kamar sun suka ga mutan suka ce shi tambaya musu annabi.
وكانوا يهابونه ويوقرونه، فسأله فأعرض عنه.
Sun ce suna jin tsoron sa ba, suna girmama shi. Sai tambayi manzo Allah, sai manzo Allah ya kawo daga bai shi kala ba.
إذ طلع طلحة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال له.
Sai ga tare da Yahudo, sai manzo Allah ce haza mai man kala na wannan shine wanda biya bukatarsa gashi nan shine gashi in kana son ku gani to ba ma amsa ba, ga shi nan shine man kala na habu. Ashe kashi ashe ba ashe shahada ne.
وفي حديث قيلة: فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا وقد
A cikin hadisin Qailatu yayin da manzo Allah yana zaune wata ya zaban harbe,
نعم رأيت من الفرس،
sai aka tsoratar dan firgita wanda alaka dan firgin manzon Allah da girmama shi.
وذلك هيبة له وتعظيما. وفي حديث المغيرة كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرؤون بابه
A cikin hadisin nan na Mugira, za su samu maza sun kashe suna ƙoƙa da farce.
وقال البراء بن عازب: لقد كنت أريد أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم
Barau dan Azib ya ce, ya ce wallahi na kashe ina son tambayi manzon Allah da wani lamari, sai jiga shekaru kan tambayi manzon Allah saboda kujerar annabi.
عن الأمر وهو هي سنين
Sannan sai ka faɗa magana sai a shekaru na abin yana zuciya ta na kasa faɗa.
فصل.
Sai insha Allah.
واعلم أن حرمة النبي صلى الله عليه وسلم
Ka sani sha alfarma sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwarsa da girmama shi da girmama shi wannan tilas ne.
وتوقيره وتعظيمه لازم كما كان على حياته.
Kamar yadda yake yana rayu haka zaka yi masa, haka kuma bayan wafatin sa ba tilas kai.
وذلك عند ذكره
Yayin an ambatan manzon Allah lokacin girmama sallallahu alaihi wasallam, ko an ambata hadisin annabi, ko an ambata sunnan annabi, ko gani sunan annabi, ko gani sirarsa, kai ko mu'amala da alinsa, ko ma da zuriyarsa, ko albai da matayansa, ko sahabbansa, dole ka girmama.
صلى الله عليه وسلم وذكر حديثه وسنته وسماع اسمه وسيرته ومعاملة آله وإكرته وتعظيم آل بيته وصحابته. قال أبو إبراهيم التجيبي:
Abu Ibrahim Tujibi ko Tajibi ya ce wajibi ne, tilas ne a bisa kowane mumini ko yaushe ya ambaci annabi ko aka ambaci annabi a wurinsa ya sunkuyi da kai, ya ji tsoron Allah, abin da ake nema kenan, ya girmama, ya nutsu daga duk motsin da yake, ya nutsu,
واجب على كل مؤمن إذا ذكره أو ذكر عنده أن يهدأ ويخشع ويتوقر ويسكن من حركاته ويأخذ في هيبته وإجلاله بما كان يأخذ به نفسه
ya haɗa cikin kwarjininsa da girmamawarsa da abin da yake yana riƙon ransa jiki da shi da yana gaba gare shi, da yadda zai a gaban annabi haka ma in aka yi bayan sa ma haka zai yi.
لو كان بين يديه، ويتأدب بما أدب الله به.
Kuma ya ladabi da abin da Allah ya ladabtar da mu da shi.
قال القاضي أبو الفضل: وهذه كانت سيرة سلفنا الصالح
Alƙali Abul Falal ya ce wannan fa ita ce ɗabi'ar salaf maragatan mu'minai da suka shuɗe
وأئمتنا المالين
da malamanmu da kuma masu ababen koyarmu da suka shuɗe, Allah ya daɗa su.
رضي الله عنهم. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن الأشعري وأبو القاسم أحمد بن بقي الحاكم وغير واحد فيما أجازوني.
Alƙali Abu Abdullahi zan ta mana Muhammad dan Abdurrahman Bashari da Abul Qasim Ahmad dan Baki Al-Hakim da wani mutum ɗaya cikin abin da suka yi min ijaza suka ce Abu Abbas ya zanta mana Ahmad dan Umara dan Bilhabu kala ya ce Abu Hasan ya zanta mana Eh, Ali dan Fihiru.
قالوا: أخبرنا أبو العباس أحمد بن عمر بن جلحاف قال: حدثنا أبو الحسن علي بن فهر. علي بن فهر. حدثنا أبو بكر محمد بن أحمد بن الفرج.
Abubakar ya zanta mana Muhammad dan Ahmada dan Faraju.
حدثنا أبو الحسن عبد الله نعم بن المنتابي.
Abu Hasan ya zanta mana Abdullahi bin Buntabi.
حدثنا يعقوب بن إسحاق عن أبي إسرائيل.
Yaqub ne ya zanta mana an Abi Isra'ila.
حدثنا ابن حميد.
Ibn Humayd ya zanta mana kala ya ce
قال: ناظر أبو جعفر أمير المؤمنين
Abu Ja'far Abu yayi munazara da Abu Amirul Mu'minina
أمير المؤمنين نعم مالكا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
shi ne Maliku yayi munazara ne a cikin wata wato kamar da magana a cikin masallacin manzon Allah.
نعم. قال له مالك: يا أمير المؤمنين
Sai Maliku ya ce da shi ya Amirul Mu'minina, kai ka sani fa kar ka daga murya kamala a wannan masallaci, masallacin Annabi ka zo ba fa da muke ba.
لا ترفع صوتك في هذا المسجد، إن الله تعالى أدب قوما
Shi ga Allah ta'ala ya yi ladabi ga wasu mutane, in ji nan wani ke gaya masa, ya ce da su kar ku daga murya sama da sautin annabi.
فقال: لا ترفعوا أصواتكم فوق صوتي.
Karanta aya gani.
الآية. ومدح قوما فقال: إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله.
Kuma yau waɗansu mutane ma in baka sani ba, ya ce da su haka masu rinsa murya sannan ga manzon Allah ulaika allazina ta'ala Allahu qulubahum.
الآية. وذم قوما فقال: إن الذين ينادونك.
Kuma ya zargi wasu mutanen sai ya ce haka masu kiran gaban wara'i hujurat ɗin nan.
نعم. الآية.
Karanta aya gani.
وإن حرمته ميتا
To alfarman manzon Allah yana raye, yana mace, yana mace kamar yana raye ne.
كحرمته حيا. فاستكان لها أبو جعفر.
To kuma sai Abu Ja'far kuma shi kuma sai nutsu, shi kuma da yake ba mai girman kai ba ne, sai ya ga manzon sai nutsu.
وقال: يا أبا عبد الله، هل تقبل القبلة
Fakala ya ce ya ba Abdullahi, to ni na tambaya, ni ziyara na zo zan yi, in kalli kibla in yi addu'a in ba manzo Allah baya, ko kalli manzo Allah in ba kibla baya?
وأدعو أم أستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Sai ya ce a
فقال: ولم تصرف وجهك عنه وهو وسيلتك ووسيلة أبيك آدم عليه السلام.
ta yaya za ku juyo da fuskar gaban annabi? Shi ne tsaninka, tsanin babanka Annabi Adamu alayhi salamu. Bal in saka biru
نعم.
ila Allah ta'ala, ila ko ila Allah ta'ala.
Gaban kiyama ko?
Na'am.
Shine tsanin dan baban ka Annabi Adamu ranar alkiyama, shi manzo Allah shine tsanin Annabi Adamu.
واستشفع به.
Yace bal in ta kabilu ko ya ce ka kalle shi.
نعم.
Ka ba kibla bayan.
واستشفع به.
Ka nemi ceton sa ma.
يشفعه الله.
Sai Allah ba shi ba ya ba ceton ka.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ce Ja'uka.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم. الآية.
Da wanda suka zalunci kawai da sun zo wajen ka.
الآية.
Karanta aya gani.
قال مالك.
Maliku ya ce
وقد سئل عن أيوب السختياني.
an tambaya ga sai Ayyubu Sati ya bai je zuciya da hadisi.
ما حدثتكم عن أحد.
Yace wallahi ban zartar da ku ga wani mutum ɗaya ba.
إلا وأيوب أفضل منه.
Sai Ayyubu ya fi shi a wajena.
قال.
Allah ya ce ya yi haji haji biyu.
وحج حجتين. وكنت أرمقه.
Na kashe ina kallon sa.
ولا أسمع منه.
Ba na jin wani abu yana faɗa, ba na jin yana wata magana.
غير أنه كان إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai dai idan an mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai kai sai ya yi kuka.
حتى أرحمه.
Har sai na tausaya masa.
فلما رأيت منه ما رأيت.
Yayin da na ga abin da na gani, na ga lalle mutumin nan ba mai magana ba ne, baya komai, sai dai an ji an faɗi suna manzo Allah ya fashe da kuka. Sai na lalle wannan ba dama.
وإجلاله.
Da girman sa ga manzo Allah.
كتبت عنه.
Sai kun shi a wannan zaka ba hadisin sa. Sai na Maliku ina bin sa ba wai ka ɗauka ban ya je kawai daga ya zo sai ka ga masa hadisi karɓa, an sai da ya jarraba shi tukunna ya gani ga abin da ya gani a wajen sa, sannan ya fara karɓar hadisin sa.
قال مصعب بن عبد الله.
Samu dan Abdullahi ya ce Wai Maliku ya kashe.
كان مالك. كان مالك. إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai na Imam Malik mutum manzo Allah a wurin sa.
يتغير
Yanzu da sai aka launin ya canja.
وينهني.
Sai ga tambara.
حتى يسقط ذلك على
Hawan ma abokan zama su ga abin ya yi musu nauyi.
قيل له يوما في
Sai wata rana aka gaya masa irin wannan, aka ce da shi muna mamaki in an bace manzo Allah sai mun ga halin da kake shiga.
قال.
Sai ya ce
لو رأيتم ما رأيت.
da kun ga abin da na gani na wanda suke girman sa annabi a wajen wasu ba almagabata da na gani.
لما أنكرتم علي ما ترون.
Da Da ba ku kusa abin da ku gani a wajena ba, in ba wajen sa da shiro.
ولقد كنت أرى محمد بن المنكدر.
Yace na kace ina ganin Muhammad dan Munkadiru.
كان سيد القراء.
Ya kai shugaba ne na makaranta Alqur'ani.
لا نكاد نسأله عن حديث أبدا.
Ba mu kasa ta mu tambaye wani zance abada har abada ba.
إلا يبكي.
Sai yana kuka har sai mun ci kansa mun tausaya masa.
حتى نرحمه. لقد كنت أرى جعفر بن محمد.
Na kace na ga Jafar dan Muhammadu ma.
وكان كثير الدعاء.
Ya kace mai yawan ina bin mutum da mai yawan kakashi da murmushi.
والتبسم. فإذا ذكر عنده النبي
Amma da an mutum manzo Allah kuma a wajensa sai ga yayi faɗi.
اصفر. وما رأيته يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ko ba taɓa ganin yana zancen hadisin manzo Allah ba.
إلا على
Sai yayi tsarki na tsarki na da alwalarsa.
وقد تركت إليه زمانا.
Kai na saba zuwan sa waje zamani da yawa, na je wuri da lokaci daban-daban.
ما كنت أراه.
Ban kashe na gani ba.
إلا على ثلاث خصال.
Sai ina kan ɗabi'a su guda uku ce.
إما مصليا.
Ko ta da na sallah.
وإما صامتا.
Ko ta bar shi yayi shiru.
وإما يقرأ القرآن.
Ko yana karatun Alqur'ani. Abu da shikenan akan haka yake.
ولا يتكلم فيما لا يعنيه.
Baya magana cikin abin da ba zai amfane shi ba.
وكان من العلماء.
Ya kashe yana daga cikin malamai ma da masu ibada.
والعباد. الذين يخشون الله عز وجل.
Masu tsoron Allah azza wa jalla.
ولقد كان عبد الرحمن بن القيس.
Abdurrahman da kai ya kashe.
نعم، يذكر النبي بن القاسم.
Eh.
عبد الرحمن بن القاسم.
Abdurrahman bin Qasim ya kashe.
يذكر النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم، فينظر إلى يومه.
Sai a duba zuwa launin sa na jikinsa.
كأنه نزف منه الدم.
Kamar an kafa an tsane masa jininsa, jininsa ya tsane.
وقد جف لسانه.
Harshensa ya bushe a bakinsa.
في فمه. هيبة منه.
Don kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولقد كنت آتى عامر بن عبد الله.
Wakila na zo wajen Amir dan Abdullahi Ibn Zubair.
بن الزبير. فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم.
Idan aka amince manzon Allah wajensa sai ya kuka.
بكى. حتى لا يبقى في عينيه دموع.
Har sai ga ba wani hawaye ma idanun ma idan ya bushe.
ولقد رأيت الزهرية.
Hakika na ga mafi kusancin su.
فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم.
Amma da an amince manzon Allah wajensa
فكأنه ما عرفك.
sai ga kamar bai san ka ba ma.
ولا عرفته.
Kai ma baka san shi ba.
وقد كنت آتى صفوان بن سليم.
To da ko ati.
لقد كنت آتي صفوان بن سليم.
Nakan zo wajen Safwan dan Sulaiman.
وكان من المتعبدين.
Ina kaje masu ibada.
المجتهدين.
Masu ibadi mujtahidai.
وإذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم.
Idan ya mutum manzo Allah sai ya kuka.
بكى. فلا يزال يبكي.
Bai kushe bai yana kukan nan.
حتى يقوم الناس عنه.
Sai mutane sun tashi sun bashi.
ويتركوه.
Ba sun tashi da gwamnati sun bashi tuna haka za a bashi na kuka.
وروي عن قتادة.
Haka na aro ga Katada.
أنه كان إذا سمع الحديث.
Cewa ya kashe idan ya ji zancen manzon Allah.
أخذه العويل.
Sai ga kama kuka.
والزويل.
Haka da kuma da ke da makarkata.
ولما كثر عن مالك الناس.
Yayin da mutane suka yi wa wajen Maliku.
قيل له.
Sai aka ce da shi.
لو جعلت
Mustamliyan ko ina ma ka saba da mai shifta ya faɗa ka faɗa yarin zai rinka ji da mutane.
مستمليا يسمعهم.
Sai ya ce Allah ta'ala ya ce ya ku wanda kun imani
فقال: قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي
dan a masallacin Annabi ke karantawa ya ce kakku daga mai sama daga annabi. Annabin yana nan za a kuma za a kwallawa.
وحرمته حيا وميتا سواء.
Alfarman zala yana raye da bai yana mace a duk daidai ne, duk daidai ne, sai an girmama.
وكان ابن سيرين ربما يضحك إذا ذكر عنده حديث النبي صلى الله عليه وسلم خشع.
Ibn Sirin ya kashe da yawa yakan yi dariya amma da an ambaci hadisin manzo Allah sai aka sai gano.
وكان عبد الرحمن بن مهدي إذا قرأ حديث النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بالسكوت،
Abdurrahman bin Mahdi ya kashe idan ya karanta hadisin manzo Allah sai ya ce ko shi jama'a shi ba a daina motsi.
وقال: لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Ya ce kar ku daga murya ku sama da sautin annabi. Yana tawili
ويتأول أنه يجيب له من الإنصات عند قراءة حديثه ما يجب له عند سماع قوله.
yana wata ba da kawaici yayin da karanta hadisin sa kamar yadda zaka in yana nan ke magana zaka ji in misali yana ga ba a ji a girma zancen sa yana ji to kana karanta hadisin sa ma haka zaka girma duk ɗaya ne.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Salatul Fati. Zuwa lawa ɗaya salatul Fati ko hadiya ga kai. Alam na shara. Inna anzalnahu. Mun tara nan kowa da bukatunsa Allah ya biya mana. Wannan kashe-kashe da ake a ƙasar nan Allah ya mana maganin sa.
Amin.
Salatul Fati. Wannan tsada ta kayayyaki da yake Allah ka sauka mana.
Amin.
Salatul Fati. Wannan azumi da za mu shiga kuma Allah ka daddaba mana.
Amin.
Allah sa shiga cikin nasara, cikin lafiya.
Amin.
Salatul Fati. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya Allah ya kara mana lafiya.
Amin.
Salatul Fati.
صل إلى صراطك المستقيم وعلى آله
Salatul Fati ga duk wanda ake karanta da su suka gabata Allah ya kai musu.
آمين.
Salatul Fati.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله
Karanta Fatiha.
آمين. آمين. آمين.
Alhamdulillah.
الحمد لله.